Sunna, bid'a, bid'a, bid'a. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Nida'a ne in ka ji kiran sallah kawai sai ka kwaikwaya, to shikenan sai ka kwaikwaya.
Sai kai
Amma dai wannan ikhtilafi ne wanda ba za mu samu ittifaki ba cikin sa.
baka da lokaci, baka da lokaci ke da kayi tafi.
Yawa, saboda haka sai zama baka da lokaci ko da yaushe kana bibiyan masu kiran sallah.
Jazakallahu khairan. Mai tambaya, amin.
Allah ya taimake mu.
Mai tambaya ta gaba ko ta kusa da ƙarshe tana cewa tana jinin al'ada kwana 7, amma ya zo har ya kai 15. To yanzu malam, ita kam ya za ta yi ne? Za ta jira ne ko kuma za ta yi wankan da ne ta ci gaba da sallah?
To a wata ɗaya ne ya zama 12 ko watanni ne? Ya kamata a ce mun sani. Idan ya zama watanni ne take kawo haka, to yana nema ya canza kenan.
Na'am.
Matsalar da ake samu a cikin sha'anin mata, wani lokaci su suke kawo karuwar jinin, ba jinin ne yake ƙara kansa ba, amma sai mace ta fito ta ce maka wai jini yana wasa da ita, hasali kuma ita ne ta yi wasa da shi, ba wai shi ne ma yake wasa da ita ba, shi baya magana baya komai, hasali ma bai da wata irada da za a ce ya zo ya maka wasa, zai tsaya a gaban kai ma wasa, kai ne kake wasa da kanka.
Na'am. Ƙwarai kuwa. Na'am. Na'am.
Saboda haka sai jinin kuma ya zo ya wuce. To sai mace ta fito da rinka cewa jini yana mata wasa.
Haka.
A'a, ba wasan da yake, ke ne kike wasa, saboda kin yi wasa da kanki wajen sanin hukunci, kin yi wasa da kanki wajen neman ilimin, kin yi wasa da kanki wajen kula da kanki. Saboda ai da yawa mata ba su san kansu ba, kawai suna tafiya ne a haka.
Haka ne. Ƙwarai kuwa.
So abinda mai misali mai ahalari yake magana cewa idan mace jininta ta saba ga yadda take yi, ba wanda ta fara ba, ta saba ne bakwai bakwai take yi duk wata, to ta ci gaba da yin bakwai. Idan ya ƙaru to sai ta ƙarin kwana 3,
Na'am.
shi kenan sai ƙarin kwana 3 sai ta yi wankan. Da haka da haka har za a je matsayin yana ƙaruwa har ya kai kwana 15.
Na'am.
To idan ya ƙaru kwana 15, to yanzu ya zama wata larura ce ta daban, ba jinin haila ba ne.
Na'am.
Saboda haka ba mu san abin da ya jawo yake ƙaruwan ba, amma dai daga cikin dalilai, in na faɗa watakila ko tana cikin dalilan, daga cikin dalilan da yake jawo a wato jinin haila ya rinka wucewa akan yadda ya saba, akwai samun ɓacin rai
Na'am. Na'am.
a rayuwar mace. Idan kullum mace tana cikin damuwa da fargaba, da kullum tana cikin bala'i da musibu iri daban-daban, to wannan irin ɗin da yake sake jini yana samun matsala, to sai ya ta sakar da jinin yana zuwa mata.
Na'am.
Wannan idan kina cikin irin wannan fitinar, to lalle ne ki yi haƙuri, ki ba mu kanki nutsuwa kuma ki dogara da Allah, zai tsaya ya koma yadda yake da.
Na'am. Jazakumullah.
Na biyu, musifa da ake samu daga wajen mai gida. Wato shi kullum kamar mutum ne dan bala'i haka, da irin kwadaron namiji, irin wanda yake kasan baya kamar baya tankwaruwa, shi kullum a tsaye yake car, ba dama matarsa ta bashi abin nan.
Na'am. Ƙwarai.
To kullum idan ya zo da musifa yake dawa, to wannan yana iya saka ta cikin samun wannan ƙarin jinin.
Na'am.
Sannan kuma akwai wasu magunguna da mata suke amfani da su, suna barar musu da abin nan. Wasu suna saka irin maganin jima'in nan, wanda shi har ma kansa yana jawowa, kuma ma mafi birin jayansa da tsafi ake yin sa. Akwai matan da suke sai da waɗannan irin magunguna, wai yana canza mace.
Na'am.
Duk abin da zai canza mace daga wani sinadari zuwa wani daban, domin ita mace a halittar da Allah ya mata, ya gama mata komai ne a yadda ya halitta ta, dukkan yadda abin da ya mata wannan ya mata ne saboda iya biyan buƙatar ta ga wanda zai aure ta.
Haka ne.
Yawa, ai shi yasa Imamul Ghazali ya rubutu hatta siffar da ya ce gaban mace baya rabuwa da ruduba. Ba ban san yadda za a fassara ruduba din ba, amma dai shine kullum bai barin digar da ruwa. To wannan halitta ce wanda Ubangiji yayi. To idan ta kuskura tana sa masa wannan ruwan, tana kawowa wani abu tana saka masa ba wanda Allah ya mata, to zai ruruta ta. Don wani lokacin irin magungunan har gaban mace yake fito da shi, zai fitar da shi ne sai ya saka mata ciwon kansa. Kuma duk abin da ake nema ana son a samu kuɗin mai gida ne wai a mallake shi, sai a canza shi. Idan dai har wani magani zai zo ya canza ɗabi'a, to zai zama tsafi ne.
Haka ne.
Saboda haka yawancin abin da kuke amfani da shi sihiri ne, tsafi ne, ba maganin Allah da Annabi ake sayar muku. Kuma mai sayar da wannan za ta iya zama kafira, waɗanda suke haɗawan kuma za su iya zamantowa kafirai. To wannan shi ma yana jawa irin wannan matsalar, sai ya zamanto kullum gaban mace yana fitar da ruwa, sai a ta rubuta muku tambaya, kuma tana amfani da irin wannan abun ne, shi yake jawo mata wannan matsalar. Saboda shi Allah nasan da ya yi mata baya iya fita ya zamanto cutarwa sai lokacin da wato abin nan muqaddimatu jima'i suka faru, ma'ana lokacin da ake wasa da ita kuma sha'awar ta ya motsa, to shi a lokacin ne ruwan yake fita ko ake sake shi.
Haka ne.
To amma idan na wancan ne wanda ake zuwa a sa, to shi zai ci gaba komai, zai ci gaba da lalata ta, kuma kullum dole za ta zama cikin kunzugu.
Artificial. Koyaushe.
So daga ƙarshe abin da zai same ta shine ciwon kansa.
Na'am.
Wannan shine abin da zai fito mata, sannan zai canza mata waɗannan al'amura. So musuluncin nan ko dai ku riƙe shi a matsayin likita ne, a matsayin wato mai shiryar da ku ne hanya, a matsayin mai nema muku alheri ne, ko kuma ku yi watsi da shi ku bi bokayen da kuke bi da masu yi muku abin da suke bi, kuma ku shiga cikin halaka. Haka kuma wani magani da ake sha na family planning shi ma yana iya sa jinin ya canza, wanda shi ma yakan kawo irin waɗannan matsalolin, jini ya wuce ya zamanto babu abin nan. Amma dai ƙa'ida ta ƙarshe shine idan jini ya wuce ya zama baya tsayawa kuma haka yake tafiya dindindin, to sai dai a miki fatawar da manzo Allah ya ma wata mata cewa ta koma ga asalin al'adarta, ta ɗauki al'adarta nawa nawa take kawai, idan ya zo wannan an yi waɗannan kwanakin kawai ta wanka ta ci gaba da ibadarta idan ya zama to, domin ita wancan ta samu wajen kusan shekara da shekaru jinin bai ɗauke ba, saboda haka aka mai da ita kan wannan wato hukunci din. Saboda haka idan ya zama irin wannan to sai a mai da ita ga wannan al'adar. Ko kuma wasu malaman suka ce kamar yadda mai manhajul abin nan salikin ya kawo mai littafin ya ce, ko kuma a mai da ita ga yadda uwarta take al'ada. Za a iya tambayan uwarta nawa take, sai a mai da ita kan wannan ta tsaya a kai in ta manta nata al'adar. Ko kuma a danganta ta da yadda ya take in ita ba ta da wannan problem ɗin, ko kanuwarta, duka da ya kawo, domin nan kuma ya dawo yana ganin cewa kamar ana iya gada ko kuma ana iya aiki da gado ɗin akan wannan abin. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya rufa asiri. Jazakallahu khairan. Mai tambaya ta ƙarshe sai addu'o'i. Ta ce muna yi wa malam fatan alkhairi. Don Allah malam a mana bayani akan hijabin da mata suke sawa su fidda hannu a waje. Ya halatta a yi sallah a haka da hannu a waje ko kuma yaya?
To ai abin da ga ciki wannan matsalar shine mafi rinjayen lokaci ai yanzu ba hijabi mata suke ba, kwalliya suke.
Na'am.
Ai ba hijabin ma ake ba. Duk waɗannan hijaban da kake ganin su kwalliya ne, ba hijabi ba ne.
To.
Saboda hijabi yana da sharaɗi. Sharaɗinsa shine na farko ba suturar shuhura ba ce, yadin ba na shuhura ba ne.
Na'am.
Ma'ana watakila ba za su gane shuhura ba, wato ba yadi ne mai tsada ba wanda za a fito ana wani kankan ba a cikinsa.
Eh,
Hijabi sharaɗinsa na farko kenan. Sharaɗinsa na biyu ya zama wani burtuntuna ne, baya ba da kalar ado da za a ce ko an yi gaye, saboda asali so ake hijabin ya tare duk wata sha'awa,
kaman bargo.
ya kare, ya zama kamar gwado dai ko bargo haka, ya zama kamar haka.
Bargo.
Ba asalin yadi wanda zai zama na ado ba ne, saboda ba gaye ake yi da shi ba, ana rufe tsiraici ne, ana rufe sutura ne.
Ba sa ba. Na'am.
Saboda shi amfaninsa dama sai za a fita ne.
Na'am.
Ita kuma mace in za ta fita ba wanda ake son ta burge a duniya,
Haka. Daidai.
mijinta sai ta dawo.
Sai ta dawo.
To a waje ba a buƙatar ki burge kowa, don haka ki yaba wani bargo ya zama kamar bargo, ba yadi ne na shuhura ba. Sharaɗinsa kenan.
Allah ya share ya ce kaga.
Sannan na uku, sharaɗinsa kada ya kama da tufafin kafira.
Allah sarki.
Sannan sharaɗinsa na huɗu ya zamanto fadfad, mai faɗi ne.
Na'am.
Amma kaga wannan ai yana tsuke dantse, yana tsuke damtse ne, wanda shi ma ba a yadda ba.
Yana wasu
Domin duk abin da zai kama jikinta ba a bukatarsa, sai dai ya zama falfal haka, yadda jikin yayi kwararo a ciki ba a ma iya gane tana da kiba ko ba ta da kiba.
haka.
Ya zamanto kawai da ya sake.
Amma wannan da ake yin sa a dame shi, a ɗan fitar da hannu, wani har da aljihu, duka wannan yayi ne, ba hijabi ne wanda aka yi abin nan ɗinsa ba. Sannan ya zamanto wato bai da turare a jikinsa, an gane?
To na'am.
Sannan ya zamanto kamar wani ƙazami ƙazamin abu ne wanda kowa ya ganki ma kyamarki zai. Ba